Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare sashen Kaftan TV a cikin shi na shirin jirgi zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci na Laraba. Zai na muka kawo muku shirin jaridun wannan ranar Laraba, a inda kuma daga bisani muka je hutun lokaci, yanzu kuma muka dawo muka shigo da bakin mu wanda za mu tattauna da su akan abin da ya shafi jaridun wannan rana na Laraba. A nan daidai kusa da ni, wato daga tsakiya, muna tare da wato Honorable Umar Lamin Lamin. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da Yusuf.
Daga can gaba kuma muna tare ne da wato babban edita na Map Magazine, wato Comrade Hassan Ibrahim Dangiwa Bakano. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka da dan gida.
Eh, dan gida, da fatan an yi iso lafiya.
Lafiya kalau.
To amma din da aka ji dan gida, ai ana maganan giwa ne, dan na san babban kila family house ne wanda yake nan ƙwaryan birnin Kano.
Was family name ne. Sannan kuma ka san akwai wanda su ma suke yawan mistake, suna cewa dan giwa.
Eh, haka ne. To bugu da ƙari da duka, to sai da fata mana ahuwa. To honorable, idan za mu fara da kai, akwai jaridun da suka kawo labari da ke magana akan cewar tsohon gwamnan jihar Sokoto sannan kuma sanata mai ci, a jiya da yamma hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a ta sake shi. An kalli tun bayan da aka kama shi shekaran jiya a wato Litini, 'yan siyasa da masu fashin baki kalamar da kullum kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Ita hukumar EFCC ta fito ta ce tana kan ka'ida na aikinta ne. Ita kuma jam'iyyar adawa ta ɗaka ta ADC, har ma wato jam'iyyar PDP babba ta adawa, duka an samu wanda suka fito suke magana kan cewar lalle ilalla wannan wato ana yi ma demokuraɗiyya zagon ƙasa ne, musamman ma dugun adawa masu haɗa kan nan, wato Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya ce wato an kama Aminu Waziri Tambuwal ne saboda ana kallon yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙalubalantar gazawar wannan gwamnati, kuma jigo ne a wannan tafiya na ADC. Yaya ka kalli wannan kamu da aka masa?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya wannan al'amari kawai siyasa ne, ba wani abu ba ne. Ba matsala in EFCC ta ce aikinta take yi. An sani doka ne, duk wanda ake gani da zargi a kansa a zo a bincike shi, a tabbatar da wannan zargin a kansa. Wannan ba matsala ba ne. Wannan yana cikin tsarin doka kuma yana cikin EFCC Act, dokokin wannan ita hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa. To amma wai me yasa mutumin nan ya sauka daga gwamna fa yanzu shekara 2 da ya gama daga gwamnan nan nasa, kuma petitions ɗin nan akwai su a ƙasa already, akwai wa'annan maganganu a ƙasa. Magana ce ta loan da wai ya karɓo daga World Bank ta bayar waye da waye wajen naira biliyan 189. Akan wannan kuɗin wai ana zargin su ya cire wannan kuɗin ya kashe su ba tare da wani bayani ba. So sai ka tsaya ka yi dariya kawai ka gani, kamar a jiha irin Sokoto a cewa an cire naira biliyan 188 wai an kashe, an kashe a me? An kashe a me? So ni kawai abin da na ɗauki wannan abun siyasa ce. In kuma irin wannan EFCC ana so, tana so ta samu confidence in 'yan ƙasa, mutanen ƙasa su yadda da ita. Ai akwai manya-manyan mutanen da ake zargi da cin hanci da rashawa a cikin gwamnatin APC wanda ba har yanzu ba mu ga an kawo su an gayyace su ba. Tsohon shugabanta, kowa ya ga abin da ya faru a baya, shi Abdullahi Umar Ganduje, kowa ya ga abin da ya faru a baya. Har yanzu case ɗinsa ba ma jin komai.
Amma ba ganin an ce kamar da rahoto ne cewa rashin lafiya ya sa ajiye wannan mukamin?
Ba wai magana rashin lafiya ba.
Yanzu ya je yana neman lafiyarsa ne, ba ganin kila in ya dawo-
A'a, magana cin hanci da rashawa ake yi. Ai magana dadu ake, shi ma ita bol ɗin nan magana da ne. Ai ya sauka daga gwamna shekara 2 da wuce. Shi ma Abdullahi Umar Ganduje nan ya sauka daga gwamna shekara 2 da wuce. Shi a Fabiyon nan shugaban majalisa, shi ma akwai zargin cin hanci da rashawa a kansa. Shi ma duk me yasa ba mu ga an gayyaci wa'annan mutanen ba, sai kuma madugan 'yan adawa su za a zo ana gayyata? Ko da abun akwai alamun gaskiya a ciki, to mutane da yawa za su yi abun wata fassara daban kan cewa saboda kawai a durkushe 'yan adawa ne, a karya musu gwiwa don kasu yi wani tasiri ne. Ina gani ni kawai abun da na fahimci a wannan abun, wannan EFCC ɗin nan, wato bari in gaya maka, Malam Yusuf, tun da wannan gwamnatin ta dawo, ɓangarurruka da dama a Najeriya ba sa aiki.
Kamar ya?
Yanzu kaga ita ɓangaren majalisa ta mutu already. Shugaban ƙasa ya kashe majalisa, babu majalisa.
Ana ganin suna zama kuma suna gabatar da ƙudurori da dokoki.
A kai da Allah, Tun da suka hau yau shekara 2, babu wani bill da ya taho daga fadar shugaban ƙasa da mutanen nan suka ƙi su yi, wanda zai amfani talaka ne ko ba zai amfani talaka ba ruwansu, saboda kawai su muradin su shine kawai abin da shugaban ƙasa yake so sai sun yi. Na biyu, an kashe ɓangaren shari'a.
Babu wani kes da suka je kotu ba su yi samu nasara ba. Kenan komai shugaba Tinubu yake yi da jam'iyyar APC suke yi daidai ne. So kaga an kashe ɓangaren majalisa, an kashe ɓangaren shari'a, EFCC din ma yanzu an kashe ta. Saboda me? Da in aka ce EFCC, kowa a Najeriya yana feeling wani abu a zuciyarsa, kai wannan abun wani abu. Amma yau dan an ce ma wai mutum ma EFCC ta gayyace shi, ba wanda yake jin
Amma ba ganin cewar duk jam'iyyar da take da gwamnati, PDP ma an mata haka, shi sa ma APC wato take da da mulki, yan adawa suke kallon cewar kamar tana gallaza ma yan adawa ne. Ba ka ganin cewar ko da ADC za ta kafa gwamnati, ita ma ta ɗauki wannan mataki ko kuma hukuma ta aikinta, irin wannan abin ne kamar ya zama al'ada ga Najeriya?
Ba wai haka ba ne. Ai PDP ta yi mulkin ta an gani. Da PDP ta muzanta wa 'yan adawa kamar yadda wannan gwamnatin take yi yanzu, da su ma ba su zo inda suke ba yanzu. Ai an ba su sun yi abubuwa da dama, sun yi, babu wanda a PDP akwai wanda aka zarga, akwai wanda ake zargi da kan cewa sun yi muhandana, sun ci kuɗaɗe, sun yi waye, kuma an yi shari'a su. Akwai tsohon shugaban tsaro na ƙasa Sambo Dasuki, ai ana shari'ar sa har yanzu ba a gama ba. Akwai manya-manyan mutanen da aka zo aka kama ana zargin su da cin hanci da rashawa. Duk wannan ba matsala ba ne in dai za a je a yi wannan. Amma a irin wannan lokacin, bayan kai gidanka ga matsaloli da yawa, kana tsallaka gidanka kana zuwa gidan wani, mu muna gani kan cewa kamar EFCC yanzu kawai ta zama kamar karen farauta ne na shugaban kasa.
Na'am, comrade, idan na zo gare ka, duba da cewa za mu kalli a jaridar Voice of Liberty, babban labarin tana magana kan cewar tsohon sakataren gwamnatin tarayya lokacin tsohon shugaban kasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, wato Babachir David Lawal, ya fito ya yi wata kakkausan zargi ko kuma ya yi wani bayani wanda yake nuna alaman tambaya ta tare cewar ai zaɓen ma da aka yi fa na shekara 2023, Peter Obi shi lashe wannan zaɓe, ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Anya kana kallon a ce manya a ƙasa wanda duk inda suka yi magana suna da ɗumbin magoya baya suna yi wannan maganan, kamar ba suna yi ne ba domin ko a samu rabon ƙauna?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Yusuf da kuma idan ka duba zaɓen shekara ta 2023, kai ka tabbatar da cewa akwai wasu 'yan abubuwa da aka yi amfani da su, wato wanda ake kira da technicalities. Duk wanda yake a Najeriya ya san cewa mafi akasari zaɓen ma bayi ake ba, ka ci baka ci ba ne, baka ci baka ci. Idan ka duba, akwai misalai da yawa irin waɗannan. Ko a shekara ta 2019, idan ka duba zaɓen da aka yi tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da Abba Kabiru Yusuf a jihar Kano, daga wannan zaka tabbatar da cewa lallai a Najeriya ana yi wa demokuraɗiyya fyaɗe. So idan Babachir Lawal ya zo ya yi magana cewa zaɓen da aka yi na shekara ta 2023, cewa Peter Obi ne ya ci zaɓen, ba abun mamaki ba ne ba, saboda muna kallon cewa ya shugaban kasa shi yake da shugaban hukumar yan, shi yake da shugaban 'yan sanda a hannunsa, shi yake da sojoji a hannunsa, shi yake da shugaban INEC din a hannunsa. Idan ya ga dama, a kankanin lokaci zai iya sa juya masa abin da yake so. Kuma za ka iya tuna cewa lokacin da shi Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, jam'iyyar APC ce take yin mulki. Babu yadda za a suna da 'yan majalisu da sanatoci da ciyamomi na local government na wasu jihohin da kuma 'yan majalisun jiha na wasu jihohin, baya da za a yi suna ji suna gani su rasa wannan damar. Domin ka tabbatar da cewa yau idan aka ce kana gwamna a garin ka, matsawar baka da shugaban kasa, ba za ka samu abin da kake so ba, kamar yadda muke gani a misalai na makauta daban-daban. Idan ka duba misali kamar daga jihar Kano, ita ce wadda zan fara ɗauka a matsayin misali. Yau irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, na tabbata inda a ce shugaban kasa dan jam'iyyar NNPP ne, wasu abubuwan ba za su dinga faruwa ba. Harkar insecurity.
Ko kuma gwamnan dan APC.
Ko kuma a ce gwamnan dan APC ne. Kana da tabbacin cewa yanzu a Najeriya Kano tana ɗaya daga cikin santar da aka fi yin kwacen waya da harkar daba, domin ba dan kuma ba, gwamnan yana korafi cewa ya fadar shugaban kasa ko kuma gwamnatin tarayya ba ta ba shi damar da zai samu dama ya samar da tsaro a garinsa.
Wato ba ta ba shi cikakken goyon baya.
Ba ta ba shi goyon baya, wanda mun ga wannan a zahiri. In ka duba irin rigima da ake yi tsakanin shi tsohon sarki Aminu Ado Bayero da kuma sarki na Sunusi na biyu da Sunusi na biyu, za ka kalli cewa tun daga wannan lokacin za ka ɗauki cewa an ɗau side. So idan ka duba ita jam'iyyar APC, abinda na fahimta kamar wato me ake cewa, ku ramun kura ne daga ke sai 'ya'yanki. Idan an zo an yi zargi akan irin waɗannan abubuwan, babu wanda zai yi mamaki akan wannan, domin mun tabbatar da cewa ko waɗanda sun ci zaɓen sa halak malak a shekara ta 2023, amma da yake ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, an yi amfani da ƙarfin mulki an murɗa wannan zaɓen.
Amma ba ganin wannan zargi na shi Babachir David Lawal kaman shi ma akwai alamun ayan tambaya a tattare da shi, ganin cewar shi Peter Obin nan ba ma fa na biyu ya zo ba, na uku ya zo? Bai yasa bai ce Alhaji Atiku Abubakar shi lashe wannan zaɓe ba?
To, abin da nake so ka fahimta shine har kullum zai iya yiwuwa abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, zai iya yi kuma a wani ɓangare a matsayin shi na ɗan adawa ba mamaki ya fito ne ya faɗa, tunda har kullum da gwamnatin ba ta son yin adawa. Duk lokacin da wani ma ya fito, inda ba wani prominent personality ba ne ya fito ya magana, za su iya sa a kama shi, kamar yadda muke gani yanzu. Kamar yadda muka gani satin da ya shuɗe, yaro ne kawai aka je aka amfani da fasaha ta AI, aka yi amfani da account ɗin shi, wato Sultan. Amma mutanen nan, saboda suna so a yi one party government system, ba ma sa so ga baki ɗaya zo a soki lamirin abubuwan da ba sa jure wa adawa.
Wato ba sa iya jure ma Jure suka.
Ba sa jure suka. Ni ban taba ganin gwamnatin lalatacciya wacce ba ta jure suka ba irin gwamnatin Bola Tinubu. Mun sani cewa duk da ne Buhari yana ɗaya daga cikin mutanen da suka lalata harkar dimokuraɗiyya a Najeriya, amma Tinubu da ya zo nashi ya fi zama worst, domin ka duba ko a naɗe-naɗen shi ya fi bawa 'yan ƙasarsa ta Yarbawa mahimmanci. In ka duba Accountant General of the Federation Bayarabe ne, shugaban hukumar kwastam Bayarabe ne, ma'aji Minister of Finance Bayarabe ne, shugaban hukumar EFCC Bayarabe ne, in ka duba ministan mai Bayarabe ne. To irin waɗannan abubuwa idan kana kallo sai ka tabbatar da cewa lallai lallai ita gwamnatin kamar an yi gwamnatin ne an ƙirƙire ta saboda 'yan ƙabilar Yarbawa. So irin waɗannan abubuwan ba wasu abubuwa ba ne wanda za ka yi mamaki idan ma an aiwatar da su a gwamnatin Bola Ahmad Tinubu.
Honorable, idan na dawo gare ka, wato kotu ta umarci gwamnatin tarayya da ta gaggauta kawo ƙarshen wato jinkiri da ake na yanke hukuncin tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shawara, wato a Sambo Dasuki. A daidai wannan lokaci kotu ta umarci gwamnatin tarayya wato da a gaggauta kawo ƙarshen wannan wato shi wannan shari'a. Ban san ya ka kalli a shi wannan labari ba.
To, maganar shari'ar tsohon mai ba shugaban kasa shawara na harkar tsaro, Colonel Sambo Dasuki, na tsohon shugaban kasa Jonathan, magana ce doguwar magana kuma da daddiya.
Tsohuwa.
Yes, shi wannan mutumin a lokacin shugaba Buhari sau bakwai ana bashi belin, shugaba Buhari yana kin bashi belin.
Shi Dasuki.
Shi Dasuki. Federal Court ta bashi belin, Appeal Court ta bashi belin, an bashi belin ba zai irgu, har ECOWAS Court ta sa an bashi belin, amma an ƙi a sake shi. Sai daga ƙarshe aka zo aka sake shi ba tare da ma wani ficaccen sanin me yasa ma aka sake shi ba. So yanzu wai a zo a ce wai a saki Sambo Dasuki, wai gwamnati kotu tana, mu kotunan Najeriya ne mu yanzu kwata-kwata ba mu da confidence a kansu ne.
Ba ku da tabbaci.
Kwata-kwata ba mu da tabbas a kansu, saboda yanzu kotunan Najeriya, muna gani yanzu ministan Abuja yana na yana gina alkalai manyan gidaje. Muna gani yanzu hukumar zaɓe an zo an ce wai za a mata sakatariya, za a gina mata sakatariya. Duk wannan abubuwa ne fa da ba a yi alkawarin su a lokacin zaɓe ba. Wa'annan abubuwa ne ba Yes, abubuwa duk sharar hanya ce.
Wato ƙirƙirar su aka yi daga baya.
So shi da Colonel Sambo Dasuki, kawai yanzu wata siyasa ake so a fito da ita, ka gane? Ni a nawa tunanin, shugaba Tinubu yana so a gama case ɗin Dasuki kafin zaɓe don ya yi amfani da Dasuki don biyan wa'insu bukatunsa. In gaskiya ne, yau shekararsa nawa akan milki? Shekararsa 2 da wani abu akan milki. Me yasa tun da ya hau milki, in yana so a yi wannan abu, ko ita kotu tana son a gama case ɗin Dasuki, me yasa tun shekara 2 mutumin nan fa shekara yanzu fa maganar shekara 10 ake yi ana yin shari'arsa? An fara shari'ar nan tasa tun watan Novemba ne ina ji na shekara 2015 ake yin shari'arsa. An tsare shi kusan shekara 5 a tsare. Ya je kotu na an ba da shi belin har sau nawa a wacce tsohuwar gwamnatin, an ƙi a ba shi belin. Yanzu kuma an zo wai a wannan lokacin wanda case ɗin nasa ma kusan ya mutu, wanda muna gani akwai tsofin shugabanni na tsaron nan suna nan na sojoji wanda an ƙi a bincike su har yau saboda gwamnatin PDP ne. Shi yasa ai shugaba Jonathan ya ce ai shi shugaba tsohon shugaban ƙasa marigayi Buhari mai sa'a ne. Ya ce sa'ad da yake da shi shine ya gama gwamnati shekara 8, sannan kuma jam'iyyarsa ta ci zaɓe. So duk wannan barnar da aka yi a gwamnatinsa, wannan jam'iyya, wannan gwamnatin ta bunne shi. Ya ce shi kuma da yake ba shi da sa'a, gwamnatin adawa ce ta kada shi zaɓe. Da suka ci zaɓe sai suka tono abubuwan da aka yi da saninsa, da abubuwan da ba a yi da saninsa ba, da sharri ma da ba a yi ba ma, duk suka zo suka ƙara, suka zo don su lalata mutuncinsa, don su lalata mutuncin gwamnatinsa. So yanzu ma wannan in magana ce ta gaskiya, ai akwai service chiefs da aka kora a lokacin Buhari wanda suka yi shekara 6 suna mulki, an sa musu kuɗi ya fi tiriliyan 7 su yaƙin tsaro, tsaro bai samu ba. Me yasa wa'annan mutanen ba a zo an bincike su ba?
Me yasa yanzu kuɗaɗen da ake sawa a tsaro, tsaron bai samu ba? Me yasa mutanen da suke da haƙƙi, daga ministocin tsaro zuwa su service chiefs din, me yasa ba a bincike su ba?
Amma ba ganin tunda gwamnatin tana da sauran lokaci, kila ana bin abin daki da daki ne za a zo ga wannan matakin.
Wannan ba gwamnatin fa, ba gwamnati ne a gabanta ba fa. Ita wannan gwamnati ce kawai ta zaɓe, ta cin milki. Ba gwamnati ce da ta samu da al'umma ba. Gwamnati ce kawai yaya za a yi ta ci zaɓe, ya za a yi ta zauna akan milki. Me kaga, wani tsari kaga wannan gwamnatin tana yi? Kamar yadda abokina Hassan ya fara magana ɗazu akan irin nepotism, irin nuna bambanci da nuna irin me ma zan iya kiransa da Hausa da shugaba Tinubu yake nuna a mulkin Najeriya. In ka ɗauki manyan mukamai, ko jiya a shekaran jiya naɗin mukamin da ya yi, akwai ita shugaban federal character something ɗan kaka, har an yi renewing ɗinta, kuma a shekaran jiya ya zo ya cire ta, kuma ya ɗauko Bayarbiya wanda tsohuwar 'yar majalisa ce, ya kawo ta kuma ya ta mai wannan gurbi. So in za ka gani duk wani appointment ɗin da zai zo ya bayar, ka tsaya ka kalli appointment ɗin Tinubu, shirme ne aka ba arewa, shirme ne.
Ba wasu kujeru masu
Ai mun ga rashin adalcin da aka yi.
To ba ganin
Ranar da aka yi, aka ba alkali ake kiransa dan Gomben nan Minister of Transport. Lokacin transport har a masana'antar sifiri tana wannan NIMASA da NPA, ɓangaren port na NPA da NIMASA wanda suke kula da marine, gaba ɗaya ƙarƙashin wannan ministry din suke.
Sufuri.
Har Amaechi ya gama ministansa a lokacin PDP gaba ɗaya. Amma da ya tashi sai ya kirkire wata ministry wai blue economy, Ministry of Blue Economy. Sai ya ɗauke NPA, ya ɗauke NIMASA, sai ya mai da su a can. Shi ɗan arewa sai aka bar shi da Nigerian Railway, wacce macacciyar guri, wancaccen guri ne. In ka kalli ministan kuɗi, Bayarbe ne. Ministan ma'adanun ƙasa Bayarbe ne. Ministan shari'a Bayarbe ne. Shi ministan fetur ɗin shi kansa shugaban ƙasa Bayarbe ne.
To ba ganin ya kwaikwayi tsohon shugaban kasa Buhari ne?
Eh, ai Buhari ba haka yi ba.
Yayi.
A in ka kalli mulkin Buhari, menene, wane ne gurare ne manyan ma'aikata a Najeriya? Kuɗi, ko ba haka ba ne? Bayan kuɗi, ka yi maganar NNPC ɗin, ka yi maganar wannan ya ake kiransa communication, ka yi maganar works, ka yi maganar power, ka yi maganar housing, ka yi maganar budget and planning. Ka ji ko? Waɗannan dukkansu 'yan kudu ne. Kemi Adeosun ita ce Minister of Finance ta lokacin Buhari, lokacin da ya hau mulki. Fashola aka ba shi power, works and housing, ma'aikatu guda uku manya aka haɗa aka ba shi shi kaɗai.
Da shi kaɗai.
Aka ba Adebayo communication a wannan lokacin, ko ba haka bane? Aka je aka ɗauko Kachikwu, ɗan Delta ne, aka ba shi state petroleum. Ka ji ko? Budget and planning aka kawo Elemele aka bashi. Zaka in ka ɗauka gaba ɗaya manyan positions ɗin wanda suke kawowa kuɗi, FIRS aka ba Fowler, Bayarbe ne. CBN wannan ne, Emefiele ne, ɗan Delta ne. Zaka ga to duk inda arzikin yake, Buhari bai ba 'yan arewa.
Bai bayar ba.
Shi kuma yau abin da nake gaya ma, CBN ɗin nan Bayarbe ne, FIRS ɗin nan Bayarbe ne, finance ɗin nan Bayarbe ne, shari'a Bayarbe ne, blue economy Bayarbe ne, interior Bayarbe ne, wannan mine and minerals Bayarbe ne. Dukkan wuraren da arziki yake a Najeriya, gashi NNPC ɗin ma yanzu Bayarbe ne.
Ta ci kuɗi da kabilanci da
Gaba da kabilanci. Kuma bayan kabilancin fa, su kansu Yarbawan bai basu ba fa.
Kamar ya?
Bayan ya gama da arewa, su ma Yarbawan bai basu ba. Ya yi marginalizing din Yarbawan, don appointment din da ya yi, kashi 80 ɗin manyan appointment din da ya yi na Lagos ne.
Mahaifarsa.
Mahaifarsa. Yanzu Minister of Education aka kora Sale Mamman, ai Mamman Tukur, dan Adamawa, sai aka ɗauko Bayarbe Ali Hausa ɗan Lagos, aka zo aka bashi. Ka je ka ɗauko tsaro ka ba Badaru ɗan kasuwa wanda yana da ilimi, yana tsaya, Malam Yusuf, ai ba wai magana bane. Ita harkar tsaro ba harkar siyasa ba ce.
Ba harkar siyasa ba ce.
Ita harkar tsaro, wai me yasa da ya ba Malam Nuhu Ribadu shugaban tsaro na Najeriya mutane suke gani eh zai iya? Saboda yana da gogewa a ɓangaren tsaro, police ne.
Bangaren sa ne kuma.
Bangaren sa ne. Kaga mutane ba su yi korafi akan wannan nadin ba. Amma nadin shi ministan tsaro Badaru Abubakar, Badaru Abubakar ɗin nan dan kasuwa ne, ƙwararren dan kasuwa ne wanda yayi na samu nasara a kasuwanci. Me yasa ba zai ɗauko ɓangaren kasuwanci ya bashi ba? Shi wannan mutuwan nan kuma a san ma da me ya kware ba.
Kawai mun san ya je ya yi gwamna, ya faɗi gwamna.
To
Dan me za ka ɗauko irin wa'annan ka zo ka ba su tsaro, wai ka ce wai ka yi wa arewa wani abu? Gaskiya wannan ba
Allah shi kyauta. Kamar idan na dawo gare ka, ko wani babban labari wanda ya fito daga ƙasar Amurka, wanda a jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana ko kuma ya sa sunan Najeriya cikin ƙasashen da aka kara musu wato kuɗin haraji a cikin ƙasashe 59 faɗin a duniya. Kana kallon wannan mataki da shi Donald Trump ya ɗauka, ƙarfin tattalin arzikin Najeriya zai karu, koko kana kallon ko wani tangal-tangal zai biyo baya?
To dama dai mun sani ko ita Najeriya tun daga lokacin da marigayi Muhammadu Buhari ya fara zama shugaban ƙasar Najeriya, komai baya tafiya daidai. Duba da yanayin yadda ake sace kuɗaɗen mu ana tafiya ƙasashen waje ana zuba hannayen jari, musamman ma ita ƙasar Amerika din. Mun sani cewa dukkanin wasu daga cikin 'yan majalisu da kan na tarayya har zuwa su sanatoci na dattawa, galibinsu idan ma za su tafi neman lafiya can suke tafiya. Abin yakan baka mamaki ka kalli cewa wai duk faɗin Najeriya babu wani asibiti ko da shaka tafi ne in wani dan majalisa ba shi da lafiya zai iya zuwa ya kwanta kwana 2 a duba shi, sai dai ka same sa a Amerika. Za ka yi mamaki manya-manyan mutane su kansa ta 'yan kasuwa waɗanda suke da manyan kamfanoni ba sa iya zuwa su investing ɗin wasu kasuwancin su a nan wajen, sai sun tafi ƙasar Amerika. Ta ya kake tunanin tattalin arzikin Najeriya ba zai dinga yin tangal-tangal ba? Idan ka duba yanzu a Najeriya, abin susa kunne kaɗai za a iya yi a Lagos, amma ƙananan abubuwa wanda ya wuce irin allura fil wannan wanda ake saka zare da allura a ɗinki ba za a iya yin ta a Najeriya ba. Duk me ya janyo wannan abun yana da alaka da irin abun da 'yan siyasa ba suke yi marasa kishi. Da an je an yi bincike suka ji cewa an gano wani dan majalisa ko sanata ko wani minista yana da gidaje guda 15 a Amerika. Ta ya kake tunanin idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba za mu zama mu ne kuma baya ba akan abin da ya shafa harkar tattalin arziki? Idan kamar zan dawo kamar magana shi abin da dan uwana ya faɗa, magana harkar tsaro, tun daga lokacin da na kalli cewa lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, tun da kan naɗe ɗansa na gane cewa Bola Ahmed Tinubu ba zuwa yayi gyaran Najeriya ba. Dama ya daɗe da burin ya zama shugaban ƙasar Najeriya, to kuma Allah ya cika masa burinsa.
Wato kana nufin mulkin ne a gaban su, dama bai tsara yadda zai gudanar da mulkin ba.
Idan muka dawo kan magana da ɗansa da idan ka duba maganar minista, ba yadda za ka ɗauki Bello Matawalle, mutumin da EFCC take zargin sa da cewa ya wawa kuɗin mutanen jihar Zamfara har naira biliyan 70, ka ɗauko shi ka ba shugaban tsaro, Minister of State, Minister Ministan tsaro, ka ɗauko ka bashi, mutumin da lokacin da yake gwamna a jiharsa babu irin abin da bai yi tasiri ba na rashin tsaro a jiharsa.
Karamin ministan tsaro.
Dan me zaka ɗauko irin wayannan mutanen ka kawo mana su? Saboda mu yan arewa ba ƙaunar mu. Badarin nan kowa ya san cewa ya kware akan harkar kasuwanci, ka ɗauke shi ka bashi minista abin da ya shafa harkar kasuwanci mana. Irin mutane irin su Godswill Akpabio da ake zargin su da sata kuɗaɗen al'umma sama da naira biliyan 80 ake magana, mutumin nan ka ɗauko shi ka ba shugaban majalisar dattawa. Tunda mutumin ne ya zama shugaban majalisar dattawa, babu wani bill wanda zai amfani talaka wanda ya zo gabansa mutumin nan ya
Wato ba wani kuduri da aka gabatar wanda zai
Duk abin da kaga mutanen nan sun sahale abu ne wanda yake da alaka da entrance ɗinsu. Akwai lokacin da ina tunanin aka zo da magana tax bill reform ɗin nan, sai da aka ba su ladan gabi, saboda a lokacin sai da aka sai musu wasu motoci domin a musu toshen baki. Irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suke faruwa yanzu a Najeriya. Kuma wai mutane irin talakawa irin mu, idan ka zo kana musu fashin baki akan harkar ga inda wannan jam'iyyar ta APC ta tankara, wani sai zo yana zagin ka, yana cewa ku dinga shugabanni addu'a kullum, sai ku zo ku dinga zagin shugabanni, ba ku yi wa shugabanni adalci. Bayan kuma mun san cewa tunda Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, babu wani talaka da ya huta. Idan abinci ka dai siya a kasuwa, sai ka samu an kara masa kuɗi, banda ma yanzu da yake sakkowa ana kuma kara taki tsada. Idan gidan mai kaje zaka sha mai, ranka a ɓace zaka sha shi ka fito. Haka idan asibiti ka je neman magani, zaka je ka samu likitocin ma ba sa zuwa, saboda dalili ba a ba su albashin sa yadda ya kamata. So irin waɗannan abubuwan lukoga su ne abubuwan da zai sa ka ga tattalin arzikin Najeriya ya lalace, har ma wai a ce Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe 50 ko wanda aka ƙara musu haraji.
To kamar yanzu za mu ɗan je hutun cikin lokaci, idan muka dawo za mu wato za mu ɗora daga nan muka tsaya. Masu kallon har ila kuna jin sashen Kaftan TV a cikin wannan shine jikin kai tsaye a daidai a wannan lokaci. Kun ga yadda muka shigo da bakin mu, sannan kuma muka tattauna a cikin wasu muhimman labaran da suka shafi wannan jarida ta wannan rana ta Laraba. To masu kallon mu, yanzu za mu je hutun lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin bayani ko kuma tambaya ga bakin namu. Ku dakace mana da nan ba da jimawa ba.
Siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu kuma lokaci ne za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske a game da sharhin jaridun da kuma tattauna da muka yi da bakinmu. Honorable Kamar, barkanmu da dawowa. To kafin mu samu mai kira na wato farko, a Honorable, da na dawo gare ka, a shekaran jiya kenan za mu ci aka samu rahoton cewar a wato wani gidan yari da ke Keffi, wato jihar Nasarawa, an samu mazauna gidan yarin fiye da mutum 15 zuwa 16 wanda suka balla wani waje, wato suka fice daga wannan gidan yari. Kasancewar ka mai fashin baki kan al'amarin yau da kullum, kana kallon duk da wannan guri ne yake wato aje da ɓata gari da kuma 'yan ta'adda da wanda kuma kaddara ya kai su, kana kallon irin waɗannan abubuwan ba wato ya saba faruwa a Najeriya ba. Matsalar kana ganin kamar daga ina take?
Gaskiya babbar matsalar kawai daga wajen ɓangaren tsaro ne, saboda ba a yi abin da ya kamata ba. Kaga maganar wannan prison break ɗin nan, an yi shi ya fi guda nawa a Najeriya. An yi a Kuje prison, an yi a Kano, an yi a Niger, an yi a ina ne, an yi abubuwan nan da yawa, kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki don a kare wannan abu. Ka san mu shine matsalar mu a Najeriya, mu sai abu ya faru.
Wani Buga wani mai kira, baran mu. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam rahmatullah. Da wa muke tare?
Malam Yusuf Rukora, kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, Malam Yusuf, mun ji kanin jaridu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To, ba zan tafi kai tsaye ga maganar zargin da mu ɗan adawa muke yi, don duk jam'iyyar da aka ce mata ta adawa ce muna cikinta. Wato ai ma kar a kira shi a zargi, wannan shi zahiri ne kawai. Saboda idan ka ɗauko Aminu Waziri Tambuwal ɗin nan, tun da ya bo gwamna ba a tashi bincika fayil ɗin shi ba sai da ya ce yana goyon bayan wata jam'iyyar da ba jam'iyyar APC ba. Kuma a tarihin siyasa ba jam'iyyar da ba ta son adawa irin jam'iyyar APC, musamman ma a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu, wanda a tafiyarsu kwata-kwata su ba sa son adawa. Kuma kamar yadda muka sani, gishirin demokuraɗiyya ko gishirin siyasa ita ce adawa. Duk tafiyar da za a yi a siyasa, matuƙar ba za a tsaya a yi adawa ba, kai ka fito. Don me yanzu wasu 'yan siyasa da muke kallon su ba 'yan siyasa ba ne? Saboda duk mutumin da zai zo ya shiga harkokin siyasa, in dai ɗan siyasan gaske ne yake tsoron wai a je a yi zaɓen fidda gwani, to matsoracin ɗan siyasa ne. Saboda a nan ne za ka gwada kwancinka da kai da wani haka a fito general election a fito. Yanzu sun kama sun je sun ana bincikar Tambuwal, yanzu kuma an je a shan arjiyan aka aika wa tsohon gwamnan jihar Imo, Emeka Ihedioha. Wasu yan APC na wasu, wallahi in muka buɗe maka gashin da yake duwawunsu, wanda har a fuskar su ma sun zuba, suna cikin gwamnatin APC, kuma da su ake tafiya a APC. Su ba 'ya'ya ba ne? In ma zargin ake, su ba kuɗin talakawan suka ci ba? Suna nan fa da yawa, kai dai kawai a barka za cikin gashin ta. In gwamnati ta shirya ta fito ta yi siyasa, ta shirya adawa ta yi. In kuma ba za su shirya adawa ba, to su matsa mana gefe. Mu a shirye muke mu yi adawa, kowace irin adawa ce, kama daga mataki na unguwa zuwa na local government zuwa na jiha zuwa na ƙasa. A shirye muke da mu yi adawa. Malam, da fatan za a wuni lafiya.
To, da fatan za ka wani lafiya. Muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To, ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Mai magana Alhaji Hamza daga nan Karo, Abuja.
To, Alhaji Hamza daga Karu, Abuja, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, masha Allah, muna tare da kai, sarkin yaƙi.
Ina ma babban baki barka da isowa.
Na'am, duka suna amsawa kuma suna jin ka.
Da suka zo lafiya kuma Allah ya koma da su gidajensu lafiya.
Amin, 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 amin.
Kuma na mun ji sharhin labaru yadda suka yi. Kuma wa labarin da zan ɗauka na sharhin da suka yi guda ɗaya shine batun da suka yi na appointment da shi shugaban ƙasa ya yi. To, ina so in tunar da su yan uwana da suke wannan sharhin. Su yi haƙuri kar su ga laifin shugaban ƙasa. Abinda shugaban ƙasa ya yi, ni ban ga laifin shi ba, ya yi daidai.
To, laifin waye?
Yau laifin mu ne mu yan arewa. Dukkan wani Bahaushe a duniya da na zaga, duk gwagwarmayar da na yi, ban ga wanda baya son nashi irin Bahaushe ba. Duk inda za ka tafi.
Wato bai san nashi ya ci gaba.
Na ga irin abubuwan da suke faruwa a gurin. Daga lokacin da aka ce maka an kawo Bayarabe guda ɗaya a ministry, to kaɗan ba da lokaci kaɗan sai ka ga Yarbawa sun kai 20, 30 zuwa sama.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da aka ce an ba da minista ma wani Ibo a wani guri, a wani ministry, ka ba da lokaci, ka ba da dama, za ka ga irin al'ummansu waɗanda ya ɗibo daga suna gida ne ma zai ɗauki waya ya ce ku kamun takardun wani da wani da wani da wani. Na lukoro, daga lokacin da aka ce maka Bahaushe ya samu kujera, kana ganin ɗan uwanka ya samu, daga lokacin da za ka tinkari wannan ofis, idan ya yi maka wani abu, ba za ka taɓa sha'awar ka sake dawowa wannan ofis
Na wulakanci.
Na wulakanci.
Shi yasa nake ganin dukkan al'amuran da zaka gani yake tafiya, babu wanda yake kaunan nashi, babu wanda bai son al'umman shi irin Bahaushe. Na Lukoro, ka dubi abun da ya faru da yake faruwa a arewacin Najeriya. Ka dubi irin kisan da ake ma al'ummanmu, ka dubi irin fyaɗe da ake ma al'ummanmu. Don Allah, don Annabi, bamu da shugabanni ne a arewa? Na Lukoro, bari tuna maka wani abu guda ɗaya da ya faru a Sokoto.
Akwai su.
Yarinyar nan da ta sa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Ta taɓa mu ne fa aka kashe ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba Najeriya kamar zai tashi, ita kaɗai ɗaya ɗaya ɗaya. Mace ba an ka kashe, ba namiji ba. Amma ka dubi irin kisan da ake mana a arewa. Na Lukoro, wallahi tallahi, duk abun da wayannan mutane suke yi, ni ba na ganin laifinsu, saboda suna son al'ummarsu, suna son ci gaban al'ummarsu. Shi yasa in suka je ministry ko suka samu wani dama, sukan yi amfani da wannan damar su kawo mutanensu. Na Lukoro, akwai mutane da yawa, kafin tare mutane. Assalamu alaikum.
To Sarkin Yaƙi, muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan zaka wuni a lafiya. To ga ko wani mai kira na gaba kafin mu koma ga bakin nan. Da wa muke tare?
Allah ya tsoro tare da manyan baki na maka barka da safiya.
Alhaji Dan Hausa, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, manyan baki sun yi ƙarfi, Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Magana na gaskiya, kamar yadda suka faɗi, to don dai kiran waya ya zama al'ada gare mu da kawai sai mu ƙyale.
Na'am, duk abin da ya kamata su faɗa sun faɗa.
Duk abin da ya kamata su faɗa sun faɗa. To amma abu guda ne, don wuri guda ne na ji muka sha bamban da su. Wurin da suka ce naɗe-naɗen da shugaban ƙasa ya yi, ga wurin da aka aje ƙwarya daidai gurbinta. Wurin Nuhu Ribadu. To ba aje daidai gurbinta ba, saboda gurbin da aka aje ya lalace. Ai bai kamata kamar Nuhu Ribadu ba, ai ya je jihar Sokoto, me yace? An kawo ƙarshen haka ya kamata ya yi ma arewacin Najeriya, shi dan arewa, a ce wai shugaba, wai yau shugaba na kuwa jin kunya ya yi ƙarya. Shugaba a ranar da ya je Sokoto yau na magana, me ya faru a jihar Sokoto? Sannan inda gaskiya ne Nuhu Ribadu an cimma ƙarshen tsaro, to bai kamata ya hau jirgi ba, ya kamata ya nuna mutane duk tasha ko akwai mutane ko babu, ya tsaya ya gaisa da mutane, tabbas tsaro ya samu. To wanda ya je saman jirgi, shi tsaro ya samu, je garin da yake so ya sauka. Kaga wannan labari ne kawai. To shi yanzu shi aka mamaki, in kai haƙuri sai mutum kafin ka ce ƙarya yake yi, shi da kansa sai ƙarya ta shi. Yanzu wanga na yanzu na cewa wai sun lashe takobin murkushe 'yan ta'adda, a can baya ba kun gama da su ba? Ko ina na baya da kuka kashe, ko su ne waɗanda kuka kashe suka tashi? Kaga shi yasa in ka duba abin za a gane wani magana shi ba ta da tsari, ba ta da kan. To shi yasa in kamar su Badar mu mun tabbatar da ba su yi mana aiki masa, don ba kwariya ce aka sa ba saman gurbin ta ba. To wanga an sa saman gurbin ta amma ba ta yin fahimci. Shi yasa ɗan arewacin Najeriya an kai magana za a ɗauke ka mahaukaci. Idan kai tashi magana wani ya huta sai a ga kamar ya rashin adalci ba ba. Wallahi ba mutane arewacin Najeriya yawancin mu musamman muke yi ba. Iyaka buƙatar mu kai ga madafun iko, iyaka kenan. Kai dai kai gidanka da iyalin ka kenan ko ina muku fata alkhairi, ban yi Allah tashe kula.
To da Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa naka da ka kira daidai wannan lokaci. Ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Wa alaikum salam, ka daga murya, ba ma ji.
Koro, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To makoci na, da fatan ka tashi lafiya.
A na waye gari cikin koshin lafiya. Ina ma bakinka da suka zo wannan gida, Allah saka musu alheri, barkansu da zuwa wannan gida mai albarka.
Amin, duka suna amsawa.
Kuma baki sun yi sharhi a cikin gwargwado. Wata kan ni dai zan kara ga cewar dai abin da zan kara, wata kan kamar yadda suka ce mu namu Hausawa mu ne ba mu kishin juna. To wannan gaskiya wannan shine kaga kamar
Muna tare da kai. To bisa ga dukkanin alamu sai ka ƙara neman mu. A baka na Hausa, ba ma jinka, za ka yi kashewa sai ka ƙara kira. To Abubakar ɗan Hausa, ba ma jin ka, sai ka ƙara kira mu. Muna ganin kamar ko matsalan wato network ne. A honorable, Kafin mu samu mai kira na gaba, ka ji kiraye-kirayen da masu kira suka yi. Ban san kowane ne zaka ce wani abu ba kai. To gashi ya ƙara dawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Allah taimaki Malam Yusuf.
Na'am, kai ma Allah ya taimake ka.
Kana magana da Suleiman Maka a asalin jihar Zamfara, Najeriya, wanda aka fi sani da Suleiman Adebayo Mudadakur.
Na'am, to muna tare da kai a gurguje.
Alhamdulillah, Malam Yusuf, kuma zan ɗauki jaridan nan da take magana wadda wato ita hukumar EFCC da kuma gwamnatin tarayya suke magana akan harkar yaƙi da cin hanci da rashawa. To a zahirin gaskiya, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala hore mu hankali a ƙasar nan ya tabbatar da gwamnatin nan ba magana yaƙi da cin hanci da rashawa take yi ba. Saboda in ka sa ka dubi halin da ƙasar nan take. Mun da mutumin da an ka ce yana yaƙi da cin hanci da rashawa, ban ga dalilin da zai ɗauki gwamnatin ministan tsaro a matsayinsa wanda ake zargi da cin hanci da rashawa ba, a ɗauki irin wannan ministan tsaro, babban ma'aikata, a ce an ba irin su Mutawalla ita. Kuma bai yiwuwa a ce kana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa, a ce irin su Yahaya Bello duk kana nan suna nan suna abin da suka ga dama, irin su tsohon ministan sufuri waɗanda suka kawo ma Najeriya jiragen yaƙi, jirage na ƙasa wanda burtu, a ce duk wa'annan suna cikin ƙasa ba tare da an hukunta ko mutum ɗaya ba. Sannan a ce yau gwamnati har tana da ɗiba har ta ga wanda ya dace a ce EFCC ta kama ko ta tsare shi a bincike shi akan harkar cin hanci da rashawa. To wannan duk wanda adda hankali a ƙasar nan ya tabbatar da wannan, wato wannan ba magana ba ce ta yaƙi da cin hanci da rashawa, magana ake yi ta a daƙile wa'anda an ka ga lalle suna da karfashi a idon al'umma, suna da lalle al'umma talakawan ƙasa suna da ƙarfin cewa za su iya jiwa musu ƙuri'a. To duk wani wanda za a kama, mun tabbatar da a ƙasar nan in dai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, to ya shirya walakancin da za a yi masa in dai har yana da niyyar tsaya takara ko kuma wani abu wanda ya shafi harkar siyasa. Amma in ba haka ba kam, ba mu ga dalilin wadda gwamnatin APC wadda mafi yawancin ta duk kashi gare su, ba ma a gindi ɗaya ba, duk jikin su kashi ne, amma a ce yau ba a ga wanda za a kama ba sai dan wata jam'iyya. Duk wani abu da za a yi a ƙasar nan, wallahi mu yanzu mun tabbatar da cewa ba abu ba ne wanda za a yi tsakani da Allah. Kuma EFCC ta cewa shi ne take ta hukunta kowa, wannan magana ba ihu ne bayan hari, domin duk wa'an da muka lissafa ai a baya suka yi, sannan duk ba a kai wurin bincika su ba sai yanzu aka san da su Aminu Waziri Tambuwal. To don haka wannan jawabi da ake yi wallahi ba ya ci hanci.
Amma ba ganin ko layi ne biyo kansa dama?
To layi, shi layin ba a bi ne sai iya yan jam'iyyar adawa sai layi yake bi. Mu abin da muke tambaya shi nan ɗaya layi ka aiki in kana jam'iyyar PDP ko ADC, nan ɗaya layin EFCC da gwamnatin tarayya, nan ɗaya layi ya dace. Wa'an ganin da sun kari tsawon ga mukamai da mun kalli sahu, irin masu ministocin harkar sifiri da sun kawo mu ƙasar nan jirage na bogi, duk ba a kawo su ba, wanda an kai an fara bincikar su, amma yadda karfa an takalo ka takalo wani littafi cikin kashi, ka san baka ƙara kamar ka ƙara taba shi ko. To haka an kai ma wa'annan har yanzu ba ka ji wani labari. Sai Yahaya Bello duk sun ci banza sun gama, tunda yanzu ana son a yi zaɓe kuma suna da amfani a ƙasa a harkar zaɓe, an ƙyale su. Amma wa'anga da aka son su zama shugabanni, wa'anda Allah muke son ya kawo mana ko za su kawo mana sauyi na zaman lafiya, su ake so a biyo ɗaya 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 ana cincewa. To da izinin Allah ko an cince su, ƙuri'un mu suna hannunmu. Duk wanda an kabi da irin wannan, mu kuma mun san
To muna godiya, muna godiya.
Wannan shine gudunmawa ta Malam Yusuf, tashi lafiya da Suleiman Magaji a asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Na muna godiya, da fatan zaka wani lafiya. To ga kuma mai kira na karke, daga shi za mu koma ga bakin mu. Da muke tare?
Assalamu alaikum, Lukoro.
Eh aboki, ai makwaci na, kana da minti 1, ba lokaci.
To alhamdulillah, to wannan ƙarshen dai abin da nake so in ga mu, wannan ta'addancin da ake yi da gaskiya mu da arewacin Najeriya mun tsora shi kacokan ne ga ainihin jagororin mu, 'yan majalisun mu da gwamnonin mu, suna da dumu-dumu akan wannan abubuwan da ke faruwa, saboda abubuwa kullum ƙara ta'azzara suke, sun ki cinyewa, ana kashe gidajen mu, ana kasara mu, amma sun ki kawo ƙarshen wannan abu. Amma in a ce da gidajen gonarsu ne wannan ta'addancin yake faruwa ko kajin su ne ake kashewa, ina mai tabbatar maka da tuni an kawo an shawo kan wannan abubuwan. Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, su albarkace mu. Lukoro, ku tashi lafiya daga Habu Oga da bai jihar Katsina.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa na kuma kai ne mai kira na karke a wannan shi namu na yau. Honorable, idan na gare ka, Abubakar Hausa ya kira daga jihar Neja, yake magana kan cewa dukkanin abin da ya kamata ku ci a wannan sharhin jaridu ne kun ci, amma sai wani guri guda ɗaya wanda yake magana kan cewar kamar kaya ba ma wato mai baya shugaban ƙasar shawara ɓangaren harkar tsaro, ka ce ai tsohon ɗan sanda ne. Shi na ganin cewar wannan guri na ganin kama akwai ɗan gyara gurin.
Eh, to ai ka san maganar da muke yi, maganar expertise muke yi, maganar gogewa akan abin da za a baka ka yi ne. Ai shi kaga yanzu duk mutumin da aka ce maka ya fara daga ɗan sanda, daga ƙaramin ɗan sanda har ya kai matsayin AIG, ya yi ritaya ɗan sanda, ai kaga ka ce masa wai wannan mutumin bai san me ya aikin tsaro ba, ai kaga bai taso ba. Amma shi ma maganar da yake faɗa haka ne. Duk sanin ka abu, in dai aka baka damar ka aiwatar da wannan abun ka kasa, kaga wannan sanin naka bai yi amfani Yawwara, mu ko maganar da muke yi kan shine akwai misplacement of priority da aka yi da yawa.
bai rana ba.
Dukkan mukamin da aka ba mutanen arewa, in ka kalli ministocin, ba a taɓa yin ministocin da 'yan Najeriya ba su san su ba ma irin ministocin wannan gwamnatin ba.
Saboda me?
Saboda ai gwamnatin ma ba a santa ba, gwamnatin ma ba ta da wani, ba ta da farin jini. Gwamnati ce wanda kowa kawai yana rayuwa da ita akan ba yanda ya iya ne. Me yake faruwa shine maganar cin hanci da rashawa kwata-kwata ma baya cikin tsarin gwamnatin nan. Yaƙi da cin hanci da rashawa baya ciki. Gwamnatin nan abin da yake gabansu shine yaya za a yi su arzita kansu su zauna akan milki. Sannan maganar da wannan mutumin ya yi, maganar kan cewa 'yan arewa ba ma kishin kanmu, wannan gaskiya ne. Abin da ya faɗa shine yake faruwa. Bara in baka misali ɗaya. A lokacin mun shugaba Buhari, akwai wanda aka ba ciyaman na Civil Service Commission, wani something Ingawa. Kusan shekara 6 ya ko 7 yana riƙe da wannan gurin, amma su suka zuga shugaba Buhari ma a sa Indego kar a ɗauki aiki. Har shugaba Buhari wajen shekara 6 yana milki ba a ɗauki aiki ko guda ɗaya ba a federal government.
Saboda me?
Saboda kawai su mugunta mana da hasada.
Kan wani ya raɓe su.
Yanzu gashi nan su daga wannan, daga zuwan nan nasu, ka duba irin abubuwan: NNPC ta ɗauki aiki san wajen mutum 2,000, FRS ta ɗauki aiki wajen mutum 2,000, ina ne ta ɗauka ko ina. Amma a lokacin Buhari an matse komai saboda mutanenmu ba su da kishi, kuma mutanenmu ne suke da matsala. Yanzu in ka je civil service, yanzu in ka ɗauki irin su Jigawa, Yobe, Zamfara, ka gane a in ka haɗe su gaba ɗaya, ma'aikatansu ba su kai na jihar Imo yawa a federal civil service ba. Binciken da na yi na ƙarshe shekarun baya kaɗan da na yi bincike, gaba ɗaya jihar Jigawa, ma'aikatan jihar Jigawa wanda suke gwamnatin tarayya ba su kai 1,000 ba.
Adadinsu?
Adadinsu dukkan ma'aikatan 'yan Jigawa wanda suke aiki a ma'aikata a gwamnatin tarayya ba su kai 1,000 ba.
To me yasa?
Amma a jihar Imo, saboda menene? Rashin kishi mana. 'Yan Jigawa ba su riƙe mukamai ba ne, ko 'yan arewa ba su riƙe mukamai ba ne? Amma ba a ba 'yan arewa dama. 'Yan uwanmu 'yan arewa, gashi nan muna gani, 'yan majalisu da sanatoci za ku musu wahala ma a siyasa, suna cin zaɓe ku ne abokan gabansu, ba za su taimake ku ba. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Yarbawa duk a Najeriya ba wanda ya kai su kishin kansu, saboda duk damar da suka samu sai sun Inyamurai ma haka ne.
Wato nasu za su waiwaya kafin samu.
Mun ga a mulkin Jonathan yadda 'yan Niger Delta suka taimaki kansu, amma mu Hausawa muka samu shekara 8 mulkin Buhari ɗin nan, muzantawa ma 'yan uwanmu muke yi. So kaga magana ta gaskiya, amma wannan kuma ba zai zama kuma dalilin yin kin yin adalci ba, saboda kai shugaba Tinubu ba shugaban Yarbawa ba ne, shugaba ne na Najeriya. Duk wanda ya adalci, Allah zai tambaye shi. In kai gaskiya, Allah zai tambaye ka ya biya ka. In kai rashin adalci, Allah zai kama ka kuma ya hukunta ka. Kai musulmi ne, kai rantsuwa da Alkur'ani za ka yi adalci zuwa gaskiya. Najeriya ba ƙasa ba ce ta ɓangare ɗaya ba. So in ka zo yin naɗin mukamai, kowane ɓangare ka taɓa su yanda ba za su zo suna ma wannan korafin ba.
Na'am, to kamar a gurguje cikin minti 1 zuwa 2, ka yarda cewar lalle yan arewa namu in suka samu dama ba sa jin yan uwansu?
Sosai kuwa. Ai kan ma ka fara da kan manya-manyan masu mukamai, da kan PA PA irin na office da CSA da kansa zaka fara.
Wanda ake mashiga kenan.
Da ni da kai Da ni da kai shaida ne, akwai wata ma'aikata da muka je a garin nan Abuja, muka je muka samu wani akan wata kujera yana juya, amma tun daga lokacin da muka shiga office din ya fahimci mun zo da manyan kayan, mu kabila Hausa ne. Tun daga lokacin ya ɗauko layin da zai wulaƙanta mu, wanda na tabbata da cewa inda wani ne daga cikin jinsin su ya je, ko kabilar su ko yaransa, ba zai masu wannan abin da mu yayi mana ba. Da ƙarshe kuma da muka haɗu da namun, ka san ba kowane waje ba ne zaka ce dukan mutane ba su da kirki.
Haka.
Akwai mutanen kirki a waje, akwai kuma na banza, amma marasa kirkin sun fi yawa. Ƙarshe da muka haɗu da wanda shi Bahaushe ne irin mu, sai karɓe mu hannu biyu, muka yi mu'amala da za mu yi, muka taso. Shekaran jiya jiyan nan Shekaran jiya jiyan nan wani abu ya faru da ni wanda ya dinga bani mamaki.
Cikin girmamawa.
Sai nake kallon idan muna irin wannan rayuwa, ta yaya za a yi Najeriya ta ci gaba? Wani bawan Allah ne wanda yana da wata ma'aikata wacce yake riƙewa, kuma ta Shafi duk wani talaka da ka sani wanda zai iya zuwa wajen sa ya kai masa kuka. Amma za ka yi mamaki, akwai wani abu da za mu je mu haska mai domin a taimaki wasu wanda suke da matsala. Wallahi za ka yi mamaki, wanda aka haɗa ni da shi ya kai ni wajen shi don mu je mu isan masa da wannan saƙon, lafiya lafiya, mun yi alkawari da shi, amma ina barin wajen yayi blocking dina.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya blocking dina. Bai kai mu wajen mutumin ba, muka gaya mutumin ga abin da ya kawo mu, ga abin da muka zo da shi. Kuma ba mamaki ta sanadiyar ganin wannan mutumin sama da mutane miliyan 2 za su fita daga halin da suke ciki Na kunci.
na kunci.
National Commissioner ne for Refugees and Internally Displaced Person muke so mu je wajen shi, aka haɗa mu da wani kuma wai abin da zai baka mamaki, wanda aka haɗa mu da shi din ma wai har sarauta gare shi, kuma shine wanda yake na kusa kusa da shi. Amma Allah za ka yi mamaki, wai dan kai ya kai mu wajen shi ya blocking din mu a waya.
To
So ya kake tunanin irin wannan za a samu ci gaba a Najeriya?
To Comrade, muna godiya da wannan gudunmawa. Honorable da aka zo lafiya, Allah ya sa kuma gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka mu ƙarshen wannan shiri na sharhin tun wannan rana na Laraba. A madadin kuma Kaftan TV da kan ɗauki nan ka muku wannan shiri, sai kuma inda suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Lukunin Jami'u. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A wuta lafiya wa salam.